Za mu yi muku bayanin maganin ƙarfe sadidan mujarrabin insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والتابعين وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Alamai na cikin wannan gida da shene da sharife da yan wani almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan sabon sirri da muka sanar tun a baya cewar za mu yi bayanin sa insha Allahu ta'ala. A duk da na san dai ana ta fama da ibada, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibada, haɗa mu da alkhairin da yake cikin wannan rana mai albarka. A kafin nan, yan uwa, akwai link da za mu ajiye a ƙasan description, ma'ana a ƙasan wannan bidiyon. Link ne guda biyu wanda zaka gansu, akwai na WhatsApp group, akwai kuma na Telegram group. Hakan ne zai baka damar samun dukkanin sirrikan da muke dora a YouTube, ko da baka samu damar shiga YouTube don ka kalle su. A to saboda haka yanzu za mu shiga cikin bayanin wannan sirri mai albarka kai tsaye ba tare da zaman jira ba. Duk da na san a malaman wannan gida dai masu ƙoƙari ne, duk abin da aka ce a tanaza ana tanazar sa a kan lokaci insha Allah. So saboda haka yanzu waɗannan abubuwan da za a tanaza domin yin wannan aikin abubuwa ne wanda sun kai kamar kimanin guda biyar ko shida, wanda na san kuma duk gabaki ɗaya mutanen da suke a cikin masana ne domin sun san duk irin waɗannan sirrika. Shi yasa ina matuƙar ƙara jinjina musu wallahi, sakamakon irin gudunmowa da muke ga suna ta bayarwa kan sirrikan da muke bayarwa, suna ta jarraba. Muna jin daɗi sosai ganin yadda suke ta ƙoƙarin jarrabawar, kuma muna ƙara taya ku da addu'ar Allah tabaraka wa ta'ala ya bada sa'a, ya sa a jarraba a dace a samu nasara akan dukkanin kowanne irin aiki, ko da na tasarrafi ne insha Allahu ta'ala. A to bayanin wannan sirri, kar da ku ce mun ja muku lokaci a nan, shine za ka sami 'ya'yan ɗunɗu. Idan ka sami 'ya'yan ɗunɗu, za ka sami 'ya'yan kargo. 'Ya'yan kargo, na san dai a wasu sun san abin da ake nufi da kargo. Duk dai waɗannan bishiyoyi ne waɗanda za mu bayanin nasu. To idan ka sami 'ya'yan kargo da 'ya'yan dundu, za ka sami sassaƙen kuka, sannan akwai makuba shekararriya, za ka sami magargara. Magargara wata dawa ce a cikin dawa ake ce mata magargara, wata wacce za a ganta dark brown ɗin nan, ita ce magargara. To idan ka same ta, akwai wata ciyawa ita kuma ana ce mata yumɓururu. Yumɓururu haka dai na santa da ita. Duk waɗannan sunan da kuka ji na faɗa, ni da haka na san su, amma a wasu guraruwan ban san yadda ake kiransu ba. To sai ka sami itaciyar sabara, ma'ana ‘ya'yan sabara ko sassaƙen sabara, duk dai wanda aka samu, ko ganyen sabara duk yayi, amma dai an fi so a samu sassaƙen sabarar. Sai ka sami man kaɗanya. To idan ka sami man kaɗanya, duk waɗannan abubuwan da ka ji mun lissafa su, da ‘ya'yan dundu, ‘ya'yan kargo, sassaƙen kuka, sai makuba shekararriya, sai a magargara yunƙururu, itaciyar sabara, yawwa, man kaɗanya. To idan ka same su, daka su za a yi. To amma shi man kaɗanyar fa ba dakawa za a yi da shi ba. Amfanin su, idan ka daka su sun zama gari, waɗannan itatuwan da ciyawar komai da muka faɗa, sai ka zuba su a cikin wannan man kaɗanya. Kaga tunda sun zama gari, to sai ka juya, ka juya, ka juya su. In ka kwaɓa su guri ɗaya, sai ka rinka shafe jikinka da wannan man kaɗanya. Kuma za ka yi kimanin tsawon kwana 41 kana shafe jikinka da wannan man kaɗanya. To duk irin ƙarfen da ka sa a jikinka ba zai kama ba insha Allahu ta'ala. Saboda haka ga waɗanda ba su gane ba, akwai namba ta WhatsApp da muke ɗora a baya, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sha ruwa lafiya 'yan uwa.